Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda ake gani a cikin wannan daura da ita tsangayar Afirka da kuma gidan talabishin na Afirka TV 3 Hausa suka tsara domin ƙara ilmantarwa da faɗakarwa da jan hankali da kuma ƙara ɗora mutane akan dalilai da nassosi. Allah ya saka musu da alheri. Yau za mu tashi darasi na huɗu a cikin bayani da muke akan hukunce-hukuncen jinin al'ada. Kamar yadda na faɗa, asalin magana akan jinin al'ada ta fara daga Suratul Baqara, inda Allah ta'ala ya ce: wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatahurna fa iza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin nisa'ukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa alamu annakum mulaquhu wa bashshiril mu'minin. Wannan ayoyi da muka karanta, Allah ta'ala ya ce suna tambayanka anil mahid, game da wato abin da ya shafi al'ada, ko jinin ko hukuncin ko zubar ko kuma lokacin. Kul huwa adhan, ka ce wannan ƙazanta ne, wato najasa ne shi jinin. Fa'tazilun nisaa fil mahid, ku nisanci mata a lokacin da suke cikin jinin al'ada, kada ku sadu da su suna jinin al'ada. Wala taqrabuhunna hatta yatahurna, kar ku kusance su har sai sun yi tsarki. Fa iza tatahharna, idan sun wato yi wanka, jini ya ɗauke sun yi wanka, fa'atuhunna min haythu amarakumullah, ku je musu ta inda Allah ya ba ku umarni. Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu mutatahhirin, Allah yana son masu yawan tuba kuma yana son masu tsarki. Nisa'ukum harthun lakum, matanku gonaki ne a gare ku, a nan ne kuke wato dasa ko kuke shuka zuriya, a nan ne su kuma kamar su ne gonakin, ko kama ku ne kuke zuwa da tsiro ɗin, kuma su suke karɓar gonakin a shuka kuma a haifi ɗa kuma ya zamo alheri. Fa'atu harthakum anna shi'tum, ku je ma gonakinku duk ta inda wato kuka ga ya dace, sai dai a nisanci hali biyu, halin jinin al'ada da kuma dubura. Waɗannan su ne aka la'anci wanda ya je wa matarsa ta dubura, Allah ya tsine masa. Wanda ya sadu da mace tana cikin jinin al'ada ya aikata gingime mai laifi, sai ya nemi gafara Allah. Kuma za mu yi bayani akan maganganun fuqaha'u dangane ga zai yi kafara ko ba zai kafara ba, tsakanin masu tabbatar da ingancin hadisan Abdullahi dan Abbas mai magana akan kafara da kuma masu kore ingancin hadisin, wanda kuma akan wannan ne aka gina hukuncin wato shi yin kafara din. To amma dai duk an yadda ya aikata laifi kuma ya nemi gafara Allah. Har wasu fuqaha'u suna cewa inda mutum zai kudure a zuciyarsa cewa ya halatta a sadu da mace tana jinin al'ada, wannan zai iya masa hukuncin ridda, wanda sai an kai shi kotu, alkali ya tuntuɓe shi, kuma in bai janye wannan magana ba zai iya jefa shi cikin hatsari wanda zai iya salwantar da shi. To kun ga ashe kenan sanin hukunce-hukuncen zai taimaka mata. To sannan muka ce kuma akwai hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka yi bayani akan wato jinin al'ada, wanda hadisan ba su da yawa. Sai kuma bayanin da fuqaha'u suka yi, wanda su ne suka faɗaɗa bayanai, har faɗaɗa bayanan nasu wani lokutan ya ƙara sa mata a cikin rikici. Sai ka ga mace ana ta bayani, shi kansa faƙihin wani da yake ta bayanin shi fa baya jinin al'ada, kuma ya zo ya ta ƙarƙare yana ta faɗaɗa bayani, yana ta faɗaɗa bayani, wacce ake wa bayani ita kuma ta zura ido tana kallo, shi kansa bai gama fahimta ba balle ita da za a fahimtar da ita. So da haka sai a sa ta cikin rikici, a kuma sa ta a ƙara wahalar da ita wajen ƙara fahimtar abin. Da haka ne muka ce abin da Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin ya faɗa cewa wato a koma zuwa ga littafin Allah da sunnar Annabi alaihi salatu wassalam wajen tantance bayanin da za a yi, da kuma neman taimako a wasu lokuta da maganganun malamai guda biyu, su ne fuqaha'u da atibba'u, wato da faƙihai da likitoci. Su likitoci masana harkar wato larurorin mata sun fi mai da hankali akan lafiyarsu da lafiyar cikinsu, da kuma yadda in al'ada ya yawa ko ya kaɗan, yadda zai iya shafan lafiya ko ya shafi ingancin ciki ko ɓarin ciki ko wankin ciki ko lafiyarta. Su kuma fuqaha'u suna magana akan hukunce-hukuncen ibada da yadda mace za ta aiwatar da addininta a lokacin da take jinin al'ada. Wanda kuma ina jin a iya wato binciken da nai ya nuna cewa jinin al'ada Babin zakka ne ni kaɗai ban ga yana da alaƙa da shi kai tsaye ba, amma kusan rukunan nan na musulunci guda biyar, wato babu wanda bai da alaƙa da hukuncin jinin al'ada in ba wato abin da ya shafi zakka ba. In ka ɗauki matsalar imani, za ga cewa ai lokacin da mata suke jinin al'ada ba sa sallah, ba sa azumi. To kuma sallah ita ce mafi girman ibada da ke ƙara imani. So da haka idan ana yin jinin al'ada, sai ka ga cewa rashin yin sallah ɗin nan yana sa imani ya zama baya samun hanyoyin ƙaruwa, wanda kuma sallah ita ce take ƙara shi. A cikin ayyukan da suke ƙara imani ba wanda ya kai girman sallah. Kamar yadda dama a cikin ibada badaniya babu ibadar da ta kai wato sallah. To kuma gashi mace ba za ta yi sallah ba in tana jinin al'ada, wannan sai ya shafi tawaya ta ɓangaren imaninta. To sannan ta ɓangaren kuma abin da ya shafi sallah ɗin kan kanta, to gashi ita kanta sallah ba a yin ta a lokacin da ake jinin al'ada, kuma an gama jinin al'adan ba a rama ta. So da haka in mace tana kwana 6 duk wata, tana yin kwana 6 tana al'ada, to ka ɗauki kwana shida shida sau 12, za ka ga ta yi kwana kusan 72 a shekara ba ta yi sallah ba. Son kwana 72 a shekara ba ta yi sallah ba. In kuma tana yin kwana goma goma, in ka cire kwana goma goma a kowane wata, za ka ga 1 bisa 3 kenan. To kaga idan ta yi shekara a haka, to za ka ga ta yi wata 4 ba ta yi sallah ba, a wata 8 ta yi sallah. To kaga wannan wata 4n ai ba ƙaramin da ta yi sallah a wannan lokutan, ba ƙaramin imaninta ne zai ƙaru ba, kuma gashi ba ta samu daman yi ba. To kaga wannan ya shafi abin da ya shafi sallar ta kenan. Haka muka zo azumi, za mu ga mace dangane ga azumi, in tana jinin al'ada ba ta yin azumi na farilla da na nafila. Kamar yadda can ma ba ta yin sallar farilla, ba ta yin sallar nafila. To haka wajen azumi ba ta azumin farilla, ba ta azumin nafila. Sai dai azumumukan su za a rama su idan an samu wato tsarki, wanda kuma za mu ga sai ka ga ciki ya zo, sai ka ga shayarwa ta zo, sai ka ga haihuwa ta zo, sai ka ga abubuwan da suke hana mace sallah suna da yawa. Ga jinin biki, ga jinin haida, ga shayarwa a wasu lokuta da wato zai zama in tana shayarwa ba ta samun cikakken nono, dole azumi za ta ajiye shi don ta shayar da ɗanta. Wata in tana ciki, cikin yakan wahalar da ita, dole ta ajiye azumi don ta shayar da ɗanta. To kun ga ashe wato waɗannan hukunce-hukuncen su wasu faƙiya suke duba, wanda za mu zo mu kalle su daki-daki, waɗannan hukunce-hukuncen na wato da hukuncinsu. Sannan haka abin da ya shafi haji, shi ma za mu ga yana da alaƙa da tasiri akan jinin al'ada. Tasirinsa shine kamar da Nana Aisha hadisin ta ya zo, sun tafi ta yi harama an tafi aikin haji, sai kuma ya zama an zo wajen miƙati ko sarif, sai ga jinin al'ada ya zo mata. Hakan ya sa har sai da ta kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kin yi al'ada? Ta ce eh. Ya ce to wannan wani abu ne da Allah ya rubuta wa mata, saboda haka kake damu, ki aikata duk abin da mai haji yake aikatawa, sai dai ba za ki dawafi da ɗakin Allah ba sai kin samu tsarki. A nan sai ya nuna mana wato a cikin aikin haji ba abin da mace ba za ta yi ba in ba dawafi ba. Kenan za ta yi tsayuwar Arfa tana jinin al'ada, za ta yi kwanan Muzdalifa, za ta yi kwanan Mina, za ta yi sauran ayyuka duka da ya shafi aikin haji, tun daga Mina zuwa Arfa zuwa Muzdalifa zuwa Jamra, jifa, duka waɗannan kwanakin Mina duka za ta iya yin su tana jinin al'ada. Abu ɗaya ne ba za a yi ba ana jinin al'ada, shine ba za a yi ɗawafi ba. Kenan mace sai da ta fara ɗawafi kawai sai ga jinin al'ada ya zo mata, to sai ta yanke kawai ta tafi gida, ba za ta ƙara sauran ɗawafin da jinin al'ada ba. Amma inda za ta yi tana gama ɗawafi kuma sai jinin al'ada ya zo, to shi ke ta ci gaba da aikin hajjinta, ta riga ta tsallake mai wahalar, shine ɗawafi ne kaɗai ba za a yi da jinin al'ada. To kuma sai da ta gama ɗawafi sannan jinin al'adan ya zo, kaga wannan ita ta more, sai ta ci gaba da aikinta. Haka nan ta zo za ta yi ɗawafin bankwana, sai kuma jinin al'ada ya zo mata, gashi ko ba ta yi ɗawafin bankwana ba, kuma gashi abin zai ɗau lokaci. To ita ma haka za ta yi, sai ta wato ta yi ƙoƙari ta tattara ta tafi gida, wannan ɗawafin bankwana ɗin ya faɗi a kanta, an sauƙaƙa mata. To kun ga wannan hukunce-hukuncen kusan sun shafi imani, sun shafi sallah, sun shafi azumi, sun shafi aikin hajji. Zakka ce kawai ba za ka ga tana da tasiri ko alaƙa kai tsaye da magana jinin al'ada ba. Haka in ka shigo magana aure, za ka ga shi ma idda, saki, kome, Da sauran abubuwa da suka shafi hukunce-hukuncen nan da alaƙar auratayya tsakaninta da mijinta, duk suna da alaƙa da maganan wato jinin al'ada, wanda duk za mu je waɗannan bayanan. To kun ga wannan shine ɓangaren da fuqaha'u suke son su bayyana wa mace cewa wani in jinin tana jinin al'ada akwai abubuwa da yawa na shari'a da suka sauka a kanta, akwai kuma su hukunce-hukunce da suka ritsa da ita a lokacin da take jinin al'ada, kamar abin da ya shafi ɗaukar alkur'ani, kamar da ya shafi mu'amala da miji, kamar abin da ya shafi kuma akwai abin da ya shafi shi kuma mijin kansa, kamar saki. Haramun ne, saɓan Allah ne, laifi ne, gingime me mutum ya saki matarsa tana cikin jinin al'ada, in dai ba a hali uku ba, wanda za mu bayanin sa hali ukun a gaba. Yanzu abin da muke so za mu ɗora ne akan sauran matsaloli da muka faɗa guda shida wanda za su taimaka wa mace wajen wato fahimtar wannan babin cikin sauƙi ba tare da ta wahala ba. Matsala ta farko da muka tattauna a shirinmu da ya gabata shine matsalar fara jinin al'ada da maganan ɗaukewar jinin al'ada, wato denawa, farawa da denawa, wanda muka ce fuqaha sun ce mafi karanci shine shekara 9. In mace ta fara ganin jini daga shekara 9 ta fara al'ada. Mafi yawansa kuma shine shekara 50. Su kuma ba'u suna cewa za a iya fara jinin al'ada daga shekara 12, 13, 14, kuma za a gama daga shekara 47 zuwa 51. Su kuma a nan suka tafi. Saboda haka maganganunsu duka na bincike ne, kuma mafi yawan matan haka suke yi. To wannan muka ce babu nassi alkur'ani ko hadisi wanda ya zo da iyakance lokacin da za a fara al'ada ko lokacin da za a ƙare. Saboda haka masu binciken fuqaha su ci gaba, masu binciken likitoci su ci gaba, mu dai su dinga fito mana da bayani, don babu na Allah da na manzansa balle mu ce ba za mu karɓi nasu ba saboda wannan. So binciken da suka yi dole a kansa za a ɗora da kuma abin da yake ya fi rinjaye. Sannan muka ce ana samun matan da su kan sukan saba al'adar haka, wata ta fara jinin kafin lokacin da aka faɗa, wata kuma ta ki ƙarewa a lokacin da aka ce za a ƙare. Wannan sai ya zama hukuncin su daban ne. Sannan matsala ta biyu muka yi magana akan yawan kwanakin haiza da ƙarancinsa, cewa shi ma akwai galibi akwai kuma kaɗan da ake samu su saba al'ada, cewa mata bai kamata a ce suna yin haiza ƙasa da kwana 3 ba, ko bai kamata a ce yana wuce kwana 7 ba. To amma kuma akan samu wasu mata wato da suke haura haka ko kuma su kasa haka. Wata mata sai ga kwana 1 ma take, wata 2, wata 3, iya kwanakin ta kenan, wata 4, wata 5, wata 6, mafi yawa 6 ko 7, wasu kuma su haura haka. To idan dai har jinin al'ada ne ya haura, to za a ci gaba da masa hukunci a matsayin jinin al'ada. To amma yaushe ne in ya haura kuma za a ce ya fita daga al'ada? Muka ce wasu fuqaha'u, shi ma ba nassi ba ne, ba aya bace, ba hadisi ba ne, sun ce in aka yi ta ƙari aka kai kwana 15 aka ga bai ɗauke ba, to ga kwana 15 ɗin nan sai a tsaya haka, a yi wanka, a ci gaba da ibada ko da jinin yana zuba. Ya haura ka'ida kenan, tunda ya wuce rabin rayuwa kenan. Mace tana yin kwana 15, kwana 15 zai zama wata 6 kenan take al'ada a rayuwarta, ya zama rabin rayuwarta gaba ɗaya al'ada ne. To kaga suka ce ko ba zai yi a ce duk rayuwa ta zama al'ada ba, dole ya zama dai akwai wata larura da ta faru, kuma tunda su ba maganan magani suke bawa ba, ba kuma su harkar lafiya suke bincike ba, su suna bincike ne ta ɓangaren ibada. To dole suka ce a tsaye da shi a haka, a yi hukuncin cewa wancan na al'adan ya ɗauke, a kuma yi wanka, a ci gaba da ibada. Su abin da suka ce kenan. Su kuwa likitoci su ma an ka tambaye su cewa to in jini ya haura kwana 10, ya haura kwana 6 ko 7, sai su ce kai wannan akwai matsala, sai an je an ga likita, saboda watakila yana nuna cewa mace ta samu matsala, ko yawan zuban jinin, in jini yana zuba da yawa, mace har tana sa auduga 7 ko 8 ko fiye da haka a rana ɗaya, to ya nuna jininta ya wuce milimitan da yake zuba, tana buƙatar ta je asibiti. Tunda su lafiya suke duba, waɗannan kuma ibada suke duba, kuma kowanne akwai buƙatar a san ibadar, akwai buƙatar kuma a samu lafiya ɗin. To mas'ala ta uku shine mas'alar canjin yanayi da yake zuwa wa mata a wata-wata. Wata mata sai ka ga jinin al'adanta ya ƙara lokaci ko ya rage lokaci. Ta saba tana yin kwana shida shida, a wani watan sai ya koma kwana 4 sai ya ɗauke, wani watan kuma sai ya koma kwana 5. To wannan ba matsala ba ne, dama haka ne, jinin al'ada da wuya ya tafi akan watira, akan ƙa'ida ɗaya. Dole wani watan zai ƙaru, Wani watan zai ragu, gwargwadon irin cimaka da gwargwadon irin yanayi na lafiya da rashin lafiya da kuma farin ciki ko baƙin ciki ko damuwa ko rashin damuwa ko takura ko rashin takura ko yanayin zafi ko yanayin sanyi ko kuma irin yanayin cimakar da aka yi ko kuma irin yanayin kwanciyar hankali ko rashin kwanciyar hankali. So wannan ba matsala ba ne ta ɓangaren abin da ya shafi lafiya da kuma ɓangaren abin da ya shafi ibada. Da haka in dai shi ne, to ba za ki ibada ba, kuma in kin ga ya wuce kima akwai buƙatar ki haɗu da ki je asibiti domin a ƙara duba ki. To wannan shine shi ma wannan zai iya ƙaruwa, zai iya raguwa. Sannan zai iya zama kuma shi jinin al'adar nan ya canza lokaci. Da mace tana yi a farkon wata, sai ya koma tsakiyar wata ko koma ƙarshen wata. Shi ma nan ba matsala ba ne. Kin saba duk wata farkon watan za ki ga kwana 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sai kuma wani watan baki gani a farkon wata ba sai da watan ya taho ƙarshe, sai dai kika kwana 6 nan da kika saba amma sun canza lokaci. To wannan shi ma ba matsala ba ne, canjin lokaci da ake samu a cikin wata ba matsala ba ne, matuƙar ba wata larura kika gani ba, wanda kuma abin da ke haifar da larura za mu bayanin su a gaba. To haka nan kuma wata ran mace za ta iya samun raguwa kuma daga kwanakin da take yi sai kuma ya ragu ya koma kaɗan ko ya ƙaru ko ya canza lokaci. To duk wannan ba matsala ba ne, mace za ta iya ci gaba in dai har bata ga canji a jinin ba, bata ga canji a yanayinta ko ɗabi'arta ba, wannan babu matsala. Sannan sai kuma matsalar da ya shafi yanayin da mace za ta ji wanda zai nuna jinin al'ada zai zo da kuma yanayin da zai nuna ya ɗauke. Wannan yanayin ya dangana ga yanayin mata. Wata ta ji ciwon kai, wata ta ji ɓacin rai, wata ta ji kaza. Ana faɗa abubuwa sun kai kusan guda 10 iya wanda aka gano. Har yanzu an kasa gano menene yake sabbaba haka daga yanayin da mace take ji. Wata ta ji raɗaɗi, wata ta ji ciwon kai, wata ta ji zafi, wata ta ji zogi, wata ta ga mamanta sun kumbura, wata jikinta ya kumbura, wata jikinta ya ɗau zafi, wata kaza, wata kaga ta shiga damuwa da ɓacin rai da sauran yanayi da in ma mutum bai lura da irin wannan ba sai je saki matarsa a irin wannan lokaci in bai san irin canjin da mace take samu a lokacin ciki da lokacin al'ada ba, sai kawai ta kama ka da rigima ko ta zama ƙazamiya ko ta ƙi yin tsafta ko ta ƙi gaya maka magana mai daɗi, wani kuma sai ya fusata ya ga kamar da gangan ta masa. To wannan rashin sanin ɗabi'un mata da abubuwan da yake canza yanayinsu shi yake jawo da yawa sai mu ta faɗa da su a wasu lokutan da bai kamata ba. Ya kamata ya ce a lokacin mu tausaya musu, mu faranta musu, mu sauƙaƙa musu harshe, ba kuma mu ƙara angiza su ba, saboda yanayi ne da su ma ba yadda za su yi, haka Allah ya kawo musu shi. To wannan shi ma kowace mace ta san yadda take fara al'adarta. In ka tambayi mata ko ka ba su takarda ka ce su cike, ko ce ta gaya maka abin da take ji a lokacin da za ta fara al'ada, wanda alama ne na zuwan al'adar, to za ta gaya maka wata ta fara da ciwon kai, wata da bacin rai, wata da kumburin jiki, wata da larurar kaza, wata da kaza. Ko ce za ta gaya maka sayin da take samu ko abin nan na alaman cewa jinin al'ada zai zo mata. To alamar ɗaukewarsa kuma malamai sun kawo abubuwa guda biyu a cewa akwai abin da ake kira jufuf, akwai kuma alƙassatul baida. Alƙassatul baida da aljufuf su ne alamomi guda biyu waɗanda suke nuna cewa jini ya ɗauki. Za a iya samun duka biyun, kuma ya iya samun ɗaya daga cikin biyun, kuma za a iya samun dole dai a samu ɗaya daga cikin biyun. Sannan akwai wani abu da ake kira sufura da kudura. Shi sufura wani ruwa ne da mata za ga suna yawan tambaya, ruwa ne haka sirkamu sirkamu, yala yala ko makuba makuba haka, shi ba jini ba, shi kuma ba abin nan ba, wanda yake zuwa a tsakanin haida, sai ka ga wata ran ana tsaka haida sai ka ga jinin ya daina zuba, wannan abin ruwan mai ruwan makuba makuba din shi yake zuba, ko kuma wannan alaman jini jini, wato amma ba jini sosai ba, alaman ruwan wato shi ma ƙasa ƙasa haka, sai kuma ka ga kamar jini kamar ruwa haka, kamar tsinkakken jini haka za ka ga shi ma yana zuba. To waɗannan abubuwan guda biyu suna da hukunci uku ta ɓangaren fuqaha'u. Hukunci na farko shine ba lokacin haida ba ne kwata-kwata, haka lokacin haida bai zo ba, sai kuma mace ta dinga ganin wannan ruwan yana zuba, kuma ta dinga ganin wannan makuba makuban yana zubowa. To wannan ta ɓangaren fuqaha'u ba za a yi masa hukunci da cewa haida ba ne, tunda bai zo a lokacin haida ba. Kawai abin da za ta yi sai dai ta wanke, ta ɗauka kawai ta yi tsarki, ta ci gaba da ibadarta. Haka ko bayan ta gama al'ada har ta yi tsarki ta fara sallah, sai kuma ta ga wannan abin shi Alaman ruwan makuba makuban ko wancan ruwan mai alaman jini jini baki baki yana zuba, to shi ma ba za ta daina sallah saboda shi ba, saboda ta riga ta gama haida har ta yi tsarki ta fara ibada sannan ya zo. So da haka wannan sai a ɗauka ba za a sa shi a cikin hukuncin haida ba. Kamar yadda Ummu Atiya ta faɗa, mun kasance ba ma ƙirga wato sufura da kudura wato bayan mun yi tsarki, ba ma ƙirga su a matsayin wani abu da zai dakatar da mu daga ibada. Amma idan ana tsakar jinin al'adan ne, a lokutan da ake al'ada, kwanakin al'adan ta 6 ko 7 ko 4 ko 5, a cikin wannan kwanakin ne sai ta ga ya canza daga jini ya koma kudura ko ya koma sufura, to wannan jinin wannan al'ada ne. Saboda haka ba za ta yi wanka ba sai ta jira ga baki ɗaya, ko da shi ne ya ci gaba da zuma har sai ta ga lissafin ya ƙare yadda ta saba, sannan ne za ta yi tsarki ta yi wanka. Kenan kun ga sufura da kudura suna da hukunci uku: zubar su kafin jini, kafin fara zuwan jini, ba lokacin jini ba, da kuma zubar su bayan an gama jini an yi tsarki, da kuma ganin su ko ganin ɗaya daga cikin su a lokacin da ake tsakar jini. To in ana tsakar jini, hukuncin su hukuncin jini. In kafin a jini ne ba za a musu hukuncin jini ba, in bayan jini ya ɗauke ne ko al'ada ta ɗauke ne ba za a yi musu hukunci na wato al'ada ba. Da haka mace in ta riƙe wannan ta huta da maganan yawan tambaya akan kudura da sufura. Za ka ji mace ta ce, a kara makalla ina da tambaya, ina ganin wani ruwa ruwa yana zuba kuma akwai alamar ɗan baki bakin jini, sai mace sufura ne da kudura. Da haka wannan in kina tsaka haida ya zubo, ki masa hukuncin haida. In ba lokacin haida ba ne ko kin gama haidar, to wannan ba za ki masa hukunci ba, za ki tsarki ne ki ci gaba da ibadarki. In mace ta fahimci wannan za ta rage matsaloli da yawa dangane ga abin da ya shafi wato hukuncin haida da kuma zuwanta da kuma ɗaukewarta. To sannan kuma wata takan tsinci kanta akan jinin ya dinga wasa, wanda suke kira wasan jini, ya kwana biyu ya ɗauke, ya kwana biyu ya ɗauke, ya kwana biyu yana zuba, ya kwana biyu ya ɗauke, ya dawo ya kwana biyu ya kuma sake ɗaukewa kwana biyu. To irin wannan in ya faru, mace tana da hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko shine ta duba ta ga cewa haka dama take tun farkon da ta fara al'ada. In haka ta fa haka ne al'ada ta take, cewa al'ada ta ba ta haɗuwa guri guda, a tsintsinke take, shikenan haka take, ba kuma ba ta jin wani ciwo, ba ta jin wata larura, kuma ta je asibiti ba a ce wata larura ba ce, shikenan shine al'adar ta. Kwana biyu ta yi tsarki ta wanka, kwana biyu shikenan ya zama haidar ta a rarraba take. Amma idan wacce za ta yi haida kwana da ta saba, bayan ta yi kwana wato uku take yi ko huɗu ko biyar ko shida, bayan ta ɗauke kuma kamata a ce kafin wani haidan ya zo akalla a samu kwana 20 zuwa sama, kwana 22 ko 23 ko 27 ko 28 ma. Kamata a ce haidan ya zama ya tafi akan waɗannan kwanakin kafin wani ya dawo. To kuma sai ya dawo bayan kwana 7 kuma ya sake wannan kwanakin, ya sake dawo kwana 7 wannan kwanakin. To in haka ta saba shine al'adarta, ta je asibiti an ce mata babu wata larura, to kaga ta ɓangaren fuqaha'u su dama suna gina hukunci ne akan samuwar haida ko ɗaukewarsa. Alhukumu ya duru ma illatihi wujudan wa adman. So mutukar an samu wannan, to kaga kenan hukunci yana nan. In ba a same shi ba, hukunci baya nan, ko ba za a gina hukunci akan abin da babu shi ba, ko ba za a kora hukunci akan abin da akwai shi ba. Saboda haka abin da mace za ta yi a wannan lokaci shine sai ta tantance kwanakin haida ta yi tsarki, kwanakin da kuma wato yake ba na haida ba, wato sai ta ci gaba da ta yi wanka, ta ci gaba da ibadarta. To wannan shine hukuncin da aka yi dangane ga wannan. To sai kuma wacce take tsintar kanta, mata ne yan kaɗan. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu mata kusan 11 ko 12, kamar da al-Imam Suyuti ya hakaito daga Ibn Hajar Asqalani, shi ya faɗa cikin Fathul Bari, shi kuma ya kawo a cikin Tanwirul Hawalik sharhin Muwatta Malikin, cewa akan samu wasu mata jini ya ci gaba da zuba har ya zama duk watan ma jini take yi. Irin wannan ta zo ta ɓangaren likita, sai in ta tambaye ka sai ka ce ta je asibiti. Amma in ta tambaye ka harkar ibada sai ka ce to mata in suka samu kansu a wannan yanayin ba sa fita daga yanayi uku. Ko dai dama can tun farko da ta fara al'ada haka ta fara, wata guda take kawai jini kawai kowane lokaci zuba yake yi tsawon shekara kwana 356 ko haka take ta zubar da jini ba ta tsayawa. To kaga wannan sai ka tura ta asibiti. Ta ɓangaren ibada kuma sai ka ce to kina iya tantance kalar jinin al'ada an miki bayaninsa cewa mai kauri ne, baki ne, mai wari ne, kuma yakan zo da sifar su kudura da sufura. Ta ce ita ba ta iya tantance wannan. Sai ce to Ki dinga ɗaukar kwana 6 a farkon kowane wata, ki tsarki, ki ci gaba da sallah. Ragowar koda yana zuba ki ci gaba da sallah ta ɓangaren ibada. Ta ɓangaren lafiya ki kuma ki je asibiti domin likitoci su baki shawara. In kuma ta ce a gaskiya ni ina iya tantance kalar jini, wato na kan gane yanzu na al'ada ne yake zuba, na kan gane wancan kuma na ciwo ne, sai ce to shikenan, lokacin da na al'adan ya fara sai ki dakatar da ibadaki, lokacin da ya ɗauke sai ki ci gaba da ibada ko da wancan ragowan ya ci gaba da zuba. Waccan ka mai da ita zuwa ga tantance jini, wannan kuma ka mai da ita zuwa ga abin da ta saba da shi ko ta sani. Wato wacce kuma take da bata fara da al'ada ba, ta fara ne tana yin kwana shida shida duk wata, sai kuma ciwon ya zo, to ta san iya kwanakin al'adarta, da ciwon ya zo ya ƙara jinin ya ta zuba ko da yaushe, to wannan sai ka mai da ita kan al'adarta da ta saba, kwana 3 take ko 4, to duk kwana 3 ko 4 nan in ya zo sai ta dakatar da sallah. Idan kwana 3 ko 4 nan ya wuce sai ta yi wanka ta ci gaba da sallah, duk da jini fa yana zuba, amma haka za ta ci gaba da sallah saboda shine al'adarta kafin wannan larurar ta zo. Ta ɓangaren larura kuma sai ka tura ta asibiti. Hakanan kuma ta ɓangaren wacce ita kuma wato ba za ta iya tantance jinin ba, ko ba ta da wata al'ada sananniya kafin wannan larurar, to sai ka mai da ita zuwa ga abin da mafi yawan mata suke yi, shine kwana 6 ko 7. Ka ce to shikenan, abin da zaki ke duk wata ki ware kwana 7 ko 6 ki yi wanka, al'ada ki yana zuba kenan, sai ki bari sai in kwanakin suka wuce sai ki wanka ki ci gaba da sallah. In ta ce to kuma hukuncin jini da yake ta zuba mun ba babu iyaka, sai ka ce kuma wannan ki je asibiti ki samu, tunda harkar lafiya ce wannan, sai ki je asibiti likita ya baki. Ni dama in miki bayanin ibada ne, to na miki bayanin ibada, to shi kuma likita sai ki je kuma ya miki bayanin harka yadda zaki ceci lafiyarki a cikin irin wannan wato yanayi. To wannan shine bayani da in mata suka gane wannan babi, insha Allahu abubuwa da yawa za su zo da sauƙi. Rashin fahimtar wannan ko kuma tsawaita bayanai waɗanda ba su ko kuma suke da zurfi su suke sa a kasa ganewa. Amma waɗannan ƙa'idodi da muka faɗa guda 6, in aka riƙe su shikenan an huta. Insha Allah kuma a darasi na gaba za mu yi bayani akan abubuwan da ya halatta da abubuwan da ba su halatta ba ga wacce take jinin al'ada na ibada, da kuma alaƙarta da mijinta, da alaƙarta da saki, da alaƙoƙinta da ibadu, da abubuwan da ya halatta ta yi, kamar su magana ɗaukar ƙur'ani. Za mu yi bayani akan maganganun malamai, su shiga masallaci, su karanta ƙur'anin, su karanta addu'o'i da zikiri da lazimi, da in sujudu ƙur'ani da sujudu shukuri, da wasu abubuwa na wajen sallah, da abubuwan da aka yi ittifaƙi mace ba za ta yi ba, da wanda aka yi ittifaƙi za ta yi, da wanda kuma ake da saɓani tsakanin malamai, wasu su ce za ta yi, wasu su ce ba za ta yi ba, da maganan jawo haida, da maganan kuma ɗauke haida, da kuma maganan shan magani, da maganan zubar da ciki, da kuma maganan wato abin da ya shafi operation a ciro ɗa, da abubuwan da yake biyo ba na jini. Insha Allah za a ji a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.